Har yanzu ana jimamin rasuwar wannan ƙasaitaccen attajirin mai kuɗin, shugaban Access Bank, Mr. Herbert Igwe, wanda Allah ya wa rasuwa a sakamakon hatsarin helicopter da shi da matarsa da ɗansa, kamar da kuke gani baki ɗaya. Ya rasu ranar Juma'a, ana dawowa wiki a ranar Talata aka naɗa sabuwar mataimakiyarsa. Mu ci gaba da labarin, babban darasin da ya kamata mu fara ɗauka a nan shine fa a duniyar nan fa ba matabbata bace ba. Wallahi ku ci kuɗin ku, ku fara kula da kanku, dan idan Allah ya mutum rasuwa yau, washe gari kuɗin na wani zai zama. Kuma darasi na biyu, ka san da cewa fa duk abin da kake da shi, wallahi Allah in ya ga dama nan da saƙon ɗaya zai ƙwace, ba wani babu yadda za ka yi da shi. Da wannan babban mai kuɗi shine shugaban Access Bank, kamar yadda na gaya muku, shine nan ma ya kirkiro Access Bank a 1989. Kuma kamar wacce gani, Disamba nan da ta wuce, wata 2 aka buɗe masa babban tamfaitsen gidansa, multi-billion dollars, gidan da aka gina da biliyoyin daloli domin aka gina shi kamar da kuke gani. Kai kana ganin gidan ka san da cewa da kuɗi aka gina shi. To kamar wacce gani, bai fi wata ɗaya da yan kai, ko in ce wata 2 a cikin shi ba baki ɗaya. Yanzu shi har ya gama gina gidan, har ya tare, har ya yi plan ɗin zai je America ya dawo, duk bai san da cewa zai rasu ba. Kamar yadda kai ma baka san da aka rasu ba, ma ba san da rasu ba. Da haka mu taimaka talaka tun kafin lokacin mu yayi. Sannan kuma kamar yadda muke cin wahala mu je mu nemo kuɗin fa mu ci a cikin mu. Allah ya samu dace.